Wato abin da yake faruwa shine a ƙungiyar Arewa da kuma al'ummar Arewa, jama'ar mu gaba ɗaya, mun ga wasu take-take na gwamnati mai ci ta yanzu waɗanda ba za mu ce ya zo daidai da tsarin dimokuraɗiyya ba. Ƙasar nan fa ba ta wata jiha, kuma za mu ci gaba da fafatawa sai abin da ya turewa buzu naɗi.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.
Ƙungiyar Dattawan Arewa ta yi Allah wadai da yunƙurin gwamnati na sauya wani sashi na babban bankin ƙasa da kuma ma'aikatar kula da filayen jiragen sama matsuguni zuwa jihar Legas. A cewar ƙungiyar, wannan wani yunƙuri ne na sake mayar da Arewa baya. A 'yan kwanakin baya ne bankin ya umarci wani ɓangare da ya fara shirin komawa Legas domin rage cunkoso a shalkwatar babban bankin da ke Abuja. Ita ma hukumar kula da filayen jiragen sama, cikin wata takarda da ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo da kuma daraktar hukumar Olubunmi Kuku suka sanya wa hannu, sun bayyana matsar da ofishin hukumar zuwa jihar Legas. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar dattawan Arewa, Farfesa Tukur Muhammad Baba, ya fitar jiya a Kaduna, ya ce ƙungiyar ta nuna damuwarta kan wannan mataki da ta ce ba a yi shi da kyakkyawar manufa ba. Baya ga wannan, ƙungiyar ta koka kan yadda ma'aikatar jiragen sama ta naɗa sabbin daraktoci 40, amma takwas ne kaɗai 'yan arewacin ƙasar nan. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya da majalisar ƙasa da su taka wannan mataki birki tare da lalubo wasu hanyoyin magance matsalar cunkoso a ofisoshin gwamnati. Haka zalika, ƙungiyar ta tunasar da gwamnati cewa dawo da babban birnin tarayya daga Legas zuwa Abuja abu ne da aka yi shi bisa tsari domin ya zama maslaha ga kowane ɓangare na ƙasar nan. Duk da dai akwai waɗanda ba su ji daɗin abin ba a wancan lokaci.
Babu shakka ƙungiyar farfaɗo da martabar Arewa reshe na ƙasa, babban reshe na ƙasa gaba ɗaya, ya ba da wannan sanarwa wacce Profesa Baba mai magana da yawunta ya faɗa. Wato abin da yake faruwa shine a ƙungiyar Arewa da kuma al'ummar Arewa, jama'ar mu gaba ɗaya, mun ga wasu take-take na gwamnati mai ci ta yanzu waɗanda ba za mu ce ya zo daidai da tsarin dimokuraɗiyya ba. Ƙasar nan fa ba ta wata jiha ko wata ƙabila ba ce, ƙasa ce ta kowa da kowa. Najeriya aka haɗu aka zaɓi gwamnati ta fara aiki. To sai muke ganin waɗansu abubuwa suna fitowa waɗanda ba su dace da zaman tarayya ba. Ai doka ce ta sa gwamnatocin baya, musamman ma gwamnatin Janar Murtala Muhammad, sai da aka yi nazari, aka yi bincike, aka sa masana, aka yi dalilin dawowa da wato babbar headquarter ƙasar nan ta dawo Abuja. To yau ka ce ka ɗau waɗansu sassa na babban bankin Najeriya, gobe ka koma kamfanin kula da filayen jiragen sama. Muna ganin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, kuma kamata a ce 'yan majalisarmu na dattawa da na wakilai a ce an ji motsinsu, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa. Wannan ba tsari ne mai kyau ba. Ya kamata gwamnatin demokaradiyya dukkan abubuwan da za ta yi a riƙa tafiya da kowa, ana tuntuɓa kowa. Wakilanmu kuma in sun ga an mana abin da bai dace ba su tsawatar, domin mu suke wakilta. Wannan abin da ya sa kenan ACF ta ga bata ji daɗin wannan al'amari ba, kuma za mu ci gaba da fafatawa sai abin da ya turewa buzu naɗi.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora.